Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Za mu dawo bayaninmu na wannan yaro mai shin cross, wanda Hausawa suna cewa ɗan kuka shi yake janyo wa uwarsa zagi. Wato su dama idan suka riƙa ba su da abokan gaba in ban da malamansu. So saboda haka an daɗe ba taɓa mutuncin Albani da su Jafar ba, yana jin haushi, shi ya sa ya ɗauko wannan zancen daidai da shi, har wai yake jinginawa 'yan ɗarika ta'addanci. So bari mu ɗan sa kaɗan daga cikin bayanansa, sannan mu sake koro masa dalilai na iyayensa na cewa ƙungiyar da yake ciki ita ce ƙungiya ta'addanci number one, wanda duk duniya an buga musu stamp cewa su ne 'yan ta'adda. Mu a nan ne ma muke ce musu a 'yan izala, salafiya, a wace iskancin wace kaza. A idan ka bar Nigeria sunan su fa ashabu takfir, masu kafirta muta musulmai, wannan shine sunan su ba. Duk kuma inda ake kashe musulmai, duk inda ake kashe musulmai a duniya, 'yan izala ne, salafawa ne, wahabiyawa ne. Wai wannan mutum zai buɗe bakinsa ya dubi 'yan ɗarika, wanda ba ɗan 'yan ɗarika ba da ubansa yanzu mushriki ne, ba ɗan ɗarika ba yanzu da uwarsa yanzu da mushrika ce. Don ta hanyar 'yan ɗarika a Afirka, a Nigeria musulunci ta zo. A hanyar 'yan ɗarika a duniya musulunci ya bazu. Wannan tarihi ya tabbatar da shi, ba wani abin da za a ji da a kanta.
Ya kashe kansa, ya ma kashe ɗan uwansa suna sallah a masallaci, kai ya zo kasuwar musulmi ya sa musu bom, ya je cikin jama'ar musulmai ya harba musu bom da sunan wai yana la ilaha illallah jihadi yake wa addini. Ba wani nassi da ya zo da wannan abin. Kafirci ne da ɗan Abdul Wahhab ya koyar da musulmai manzon Allah su. Kafirci ne na ɗan Abdul Wahhab da ya zo da shi cewa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi da niyyar taƙarrubi ga Allah. Kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙarin cewa duk musulmi abokin gabansu ne in dai baya kan aƙidarsu. Duk la ilaha illallah ka kai abokin gabansu ne saboda ba.
Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kullun Allah tabaraka wa ta'ala ƙara fallasar 'yan ɗariƙa yake, ƙara nuna wa duniya wautarsu yake yi da rashin wayansu da kuma rashin amanarsu a fuskar ilimi. Haka al'adarsu take, babba a cikinsu da ƙarami baka iya warewa. Duk wanda zai magana za ka ga magana cike take da rashin adalci, cike take da zalunci, cike take da maganganu na molanka waɗanda babu wata hujja a ciki, babu ilimi a ciki. Ta abin da maganarsu take bayuwa zuwa gare shi shine hura wutar fitina, hura wutar gaba tsakankanin al'umma. Idan kuma an koma gefe guda, sun fi kowa cika baki da kori akan cewa ana so a haɗa kai, amma ahlus sunna sun ƙi yarda a haɗa kai. Yanzu ta ya za a yi ku haɗa kai da mutane a haka kuna musu ƙarya, kuna musu yarfe, kuna musu ƙage, kuna jingina musu maganganu na zalunci waɗanda maganganun idan aka bi haƙiƙa su a ilimi naku ne. Ku ne kuke da wannan sifar, ku ne kuke da wannan ɗabi'ar da wannan tadar ta ta'addanci, kamar yadda za mu tabbatar a wannan zama da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa masu
To, da Allah yanzu kun ji da ‘yan uwa. Yanzu a cikin maganganun da Sayyidi ya faɗa cewa babu cewa da yayi a je a dasa bom a kasuwanni, a je a dasa bom a masallatai, Da sunan wai jihadi, mutum ya furta la ilaha illallah. Dala wacce ce ba a yi ba a wannan ƙasar? Wacce ce? Wanne ne ba a yi ba a wannan ƙasar? Mutane suna gaban Allah, suna ɗakin Allah, an je an dasa musu bom. Wai kai yaran tanka ya kai shekara 15 ma baka da hankali? Shekara 15 ne fa Boko Haram ne. Anas, baka da hankali a wani lokacin nan ma ba haife ka ba ne, ko an haife ka din kawai kana nan yaro ba gauniya kake baka sani ba. A nan Kano fa, a masallacin sarki fa, kun je kun dasa bom fa, darurruka sun tafi lahira, dubbai sun ji rauni. A Kano fa, a nan Kano aka ba shekara 15 ne fa Boko Haram nan gaba ɗayanta. Eh, wanda ma baka sani ba, a garin kuma an yi a Kano. A Kano so nawa ake tada hankali? Saboda haka wannan abun ba mu san da shi a kasan nan ba. Mutum yana saye a gaban Allah, yana cikin sallah, a shigo da bindiga a harbe shi shi kadai a fita, a je a ɗana bom a harbi, a kashe kowa da kowa, masallata ba. Ko a coci in ka je ka ɗana bom, wani dama Allah ya baka wani? A ina ka samu wannan? Eh? A ina ka samu wannan karatu? A kasuwa, a kan hanya, a je a dasa bom, mai kai mai uwa da wabi, a kowaye ya zo ya taka ya mutu, wanda ka sani da wanda baka san shi ba. Wannan wanne ne ba a yi ba a kasan nan? A je a kama mutum yana karatun Alkur'ani, a kama a yanka shi. A je a samu mutane suna musabban Qur'ani a harbe su. Wacce ce dan girman Allah ba a yi a kasan nan ba? Wacce ce yarfe? Wacce ce karya? Eh? Wacce ce maularka? Wacce ce ba a yi ba? Sannan kuma ya ce wai idan ma an bibiya wannan ɗabi'ar ku ce. Allah da annabi, wani ɗan ɗarika ne ya je masallaci ya harbi wani, ya je ya ɗasa bom. Wani shi na gaya maka a wancan karatun, inda a ce mu 'yan ɗarika, mu 'yan ta'adda ne, ba ɗan izala ƙwaya ɗaya da zai rage a Nijeriya. Wallahi tallahi babu shi. Kuma shekaru 46 zuwa 5 kuke kafurta mu, kuke mushrikantar da mu, kuke kashe mu, ba mu taɓa cewa za mu saboda iyayenmu ba su koyar da mu ta'addanci ba, shehinanmu ba su koyar da mu ta'addanci ba. Sannan kuma za mu sake ciccibo Jafaru da Albanin Zaria, mu tabbatarwa duniya su ne cikakku 'yan Boko Haram wanda suka koyar da ta'addanci a ƙasar nan. Mu sa muku ƙasar na farko ku ji menene asalin kalamun da 'yan Boko Haram suka fara amfani da shi. Shine tagutu. Siyasa kafirci ne. Duk wani hukunci in ba ta Allah ba kafirci ne. Constitution kafirci ne. A haka aka fara. Karshe ƙasar da ya ba su wannan kwangilar, ita Saudiyar, ita ma tana amfani da constitution nashi. Ita ma suna amfani da constitution nasu. To, bari mu fara sawa.
Na huɗu daga cikin nau'in shirkan da yau ya ja musulmi suka shiga bala'in da suka shiga shine hukunta wasu shari'o'i waɗanda wasu ƙarti suka tsaya suka tsara, waɗanda ake kiransu constitution ko penal codes ko menene. Waɗannan dokoki ne na kafirci, shirka ce, domin Allah cewa ya ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah cewa ya shi ya halitta, ko akwai mai ja? To shi kuma zai ba da doka. Duk wanda ya ba da doka ƙarya ike yi. Doka kawai ta Allah ce, Allah ne kaɗai ya isa ya ba da doka. A nan Wasu sai su ce, a yodan suwana sun tsara mana doka, mun bi su sai ku ce mun bauta musu.
To kun ga dai wannan matsalar ita ce matsala ta farko wanda su Albani da Jafar suka cusa wa almajiransu. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Saboda haka suka ce duk wani hukunci wanda ba ta Allah ba to kafirci ne. Saboda kan constitution kafirci ne, siyasa kafirci ne, boko kafirci ne. Wannan ita ce inda suka fara wankewa almajiransu ƙwaƙwalwa. Saboda idan aka goge wannan yanzu me za a to za a zo a tabbatar da shari'a irin tasu ba. To sannan kuma wanda suke amfani da wannan ɗin nan musulmai ne, aksarinsu musulmai ne. To yanzu kaga in suka ce to ya za a yi a kafa wannan hukunci, kuma wanda suke amfani da wannan hukunce-hukuncen musulmai ne su ma, ai su ma sun kafirta, su ma kafirai ne, su ma tagutu ne. To wannan shine mas'ala ta farko da suka cusa wa almajiransu cewa ai dukka ba wani musulmi ba wani kafiri, dukka abu guda ɗaya ne, duk an kafirta. Saboda haka kashe musulmi wayannan din ya sa Jafar yana cewa ko da mutum ya ce la ilaha illallah za mu kashe shi, za mu yanka shi. Kasar din yana. Sannan kuma abu na biyu makamancin wannan maganar Jafar ya faɗe shi lokacin da wannan Shakau yake ba da reference akan cewa ai ku kuka koya mana, yaya yanzu kuma za ku zo ku ce mu daina? Ku kuka koya mana ta'addancin, ku kuka koya mana siyasa ta gutu ne, constitution ta gutu ne, kuka koya mana, yayin kuma za ku zo ku ce mana mu daina. Yace ga dalilansa na cewa ku kuka koya mana. Shakau da ya fara zai ba da misali bai ɗauko wani malami ba, malami na farko da ya ɗauko shine Jafar. Sai ya danna kaset na Jafar, lokacin ma kaset mai hanji ya danna, sai ga shi nan Jafar yana magana akan cewa constitution ɗagutu ne, siyasa haramun ne, boko haramun ne, ce ku kuka ɗaura. Sannan ya kawo maganganu su Albani da sauransu. Saboda ka bayan da za ka iya wannan ta'addanci wanda har yanzu ba mu fita a cikinsa ba. Jafar da Albani su ne tushen wannan fitinan, kamar yadda daga cikinku kuka tabbatar mana. Baffa Hotoro ya tabbatar mana. Kuma dalilansa ba wani mahaluki da ya isa ya goge wannan dalilan. Wannan da babu shi. In gwamnati ne, in SS ne, in DS ne, in ɗan sanda ne, ya zo ya goge wannan dalilan buji. Kaga dai yanzu ne gashi nan farko cewa duk wani gashi nan a bakin Albani. Kuma irin wayannan dalilan shi ya kawo. To sannan ga wasu dalilan da wanda su suka faɗa da bakunansu ga sanan. Saboda haka wannan al'amari da ake tunani ba wai wani abu ne sabo ba. Su Jafar tun da ya shiga Maiduguri har yau samu zama. Gashi nan yanzu sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah ya sake sun sake dawowa sabo dal. Ko ajiyan nan a hanyar Dambuwa sun tada bom. Ajiya jiya.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Kuma ma sai mai lancin jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Inna
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
To yanzu wannan A ce wannan lafazan a bakin malami yake. Gashi nan fa, za mu dasa bom, za mu yayyanka su. Wannan na Jafar kenan. Albani yana cewa za mu sun yi mana laifi, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu daddasa su. By year 2000 wane ne za 2004 za mu yi launching din jihadi. Ya za ka zo ka cewa mutane malamanku ba su ne ba? Bayan kuma sun faɗa ɗin, almajiransu sun zo sun tabbatar. Duk kasan nan sai da aka rikitar da kasan nan. Izala ne. Kuma shi Albanin ya faɗa, duk wani ɗan izala, duk wani ɗan izala, duk wani malamin Ahlus Sunna, ya ce sai da almajiransa suka shiga Boko Haram. Shi ne kaɗai wanda almajiransa ba su shiga Boko Haram ba. In ji waye? In ji Albani. Saboda haka Malam Anas, wannan maganar da ka ɗauko kawai kana so ne a ci mutuncin, a zo a faɗi abin da an
Kuma kada fara ba a lokacin mu mun ba da wasiya, jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ɗan uwan musulmi.
Wallahi SS ku kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah. Mun shirya.
Kowa ya san da abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai balandari, mai takobi, mai azami, mai daudawa, kowa ya san da abin da zai iya. Wallahi billahi ba da wasan ku daga cikin ba. Ku shirya, ku shirya.
Shi yasa SSS ku saurara da kyau. Mun yi wata lacca da muka sa mata kunar bakin wake. Rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana karya ba. To yanzu ma ku rubuta da kyau. In ku an ci gaba da wasa da hankali, to kar ku manta mu din ne dai, mu ne na Kano. Abin da muke cewa a yanzu, SS ku kai wannan rahoton zuwa ga mai gidan ku area commander. Shi kuma ya kai mai gidan shi kwamishinan 'yan sanda. Shi kuma ya kai mai gidan shi gwamna Makarfi. But Albani and his people will not continue to tolerate the nonsense that has been taking place in the state.
Na titin shi ne kan jini koriya baka na bindiga, na albarushi, na alkabra, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haka guda biyu shi ne ake cin nasara. Ku ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
To, kun ji dai. Malam Anas, me wannan kashi mai bunu a gindi shi zai kawo gudumawa wuta. Wannan fa su ne fa malaman naku. Gashi nan reference kuma wa ya kawo? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa shahida shahidun min ahliha. Wannan fa daga cikin ku ne fa. Baffa Hotoro dan izala ne, ba wahabiye ne, ba salafe ne. Kai ƙarshe ma abin da Baffa Hotoro ya faɗa, wanda hukumomin kasan nan sun ki su ɗauki mataki a kai, yau shine yake faru. Ya ce in fa ba a daina sauraron kasa-kasai na Albani da na Jafar ba, ya ce Boko Haram ba zai taɓa karewa a kasan nan. Kuma maganan gashi yana ya tabbata. Muna ganin cewa Boko Haram ya tafi, ya kare. Gashi nan sun sake dawowa sabo dal, yanzu sun fice mu. Shekaran jiya sojoji nawa aka kashe a Marte? Sun dasa bom, sun sake wannan bom na biyu kenan suka sake dasawa a hanyar Dambuwa. A jiya ma da daddare da yamma sun sake kai wani hari, amma ban san wani gari ba, na gani shi ma a labari. Wannan dukka fitinan Jafar ne da fitinan Albani. Kuma shi Baffa Hotoro ya faɗa cewa fa, ya ce in fa ana so Boko Haram ta kare, to lallai sai an daina sa karatuttukan Albani da Jafar a gidan rediyo a ina ne gaba ɗaya, a goge su, a haramta su. In ba haka ba Boko Haram ba za ta kare ba, saboda wannan da'awan nasu har yanzu yana nan na cewa duk me ya tara, kowa ya je tara makamai, mai za su harba alburushushi, za su kafa boma-bomai, za su yi kaza, duk gashi na suna. Kuma sun ba da, ya ce ba da wasa nake, wace da gaske ne ka faɗa, ku tara kafin lokaci ya yi mai muku izini. To inda fa aka samu rabuwa tsakanin 'yan Boko Haram su Muhammad Yusuf da su Jafar akan lokaci ne fa. Gashi ne yana faɗa cewa da gaske nake faɗa akan lokaci ne. Su Jafar suka ce lokaci bai yi ba, su suka ce lokaci ya yi. Iya inda aka samu bambanci kenan. Wannan dukka ɗan uwanku ya faɗa.
Saboda haka to akwai wannan ɗan ta'adda tantiri ta ƙarshe wanda ya kai ɗan izala ba wahabi. Eh? Eh? Federal government ita ce kaɗai take da alhakin fa ta siyo makamai ta bai wa ma'aikatanta. Amma ga wani banza sha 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 kawai dan ya samu opportunity an ce masa shi malami yana ba da doka kowa ya je ya mallaki bindiga, ya mallaki bama-bamai, ya mallaki albursai, ya je tanadi barandami da waye majajjawa, kowa yana ba da doka. Kuma yadda ya ba da dokan haka suka je suka tara bindigogin da bama-bamai da komai. Sannan wani ya zo ya ce mana wayan nan ba su ne 'yan ta'adda ba. To in ba ta'adda ba, kai dan sanda ko DSS ka gaya mana me wannan kalma. Yanzu wannan kalma in na faɗa ya kamata a bar ni a gidana in kwana. In an bar ni a to su, in dai an bar ni na faɗi wayannan kalamu aka bar ni a gidana, to lalle ko gwamnati ita ta ɗaure min gindi. Saboda haka wayannan kalamu ce ta terrorist. Saboda haka wannan wanda yake da wayannan maganganu, wai ka dubi yan ɗari ka sama da shekara 100, ɗari ka Tijjaniya masa tana kusan shekara 300 ba. Ba inda suka taɓa yin fitina ko yaƙe-yaƙe ko in banda jihadi. Ya yi shemu a kasan nan sama da shekara 46 ake kafirta mu, amma ba mu ɗauki matakin dokan hannu a hannunmu. Wannan hukumomin kasa sun tabbatar ta bakin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko 'yan sanda suka kama suna kirari mu a wajen su no trouble. Shi yasa duk maulidi za a tafi ba waye, in dai an buga hoton Shehu Ibrahim a jiki, an kuna zuwa gate za a ce ku wuce, saboda an san masu zaman lafiya na zama a kasa na ƙarshe sun zo. Kowa kawai in mutum 10 kuka zo, 'yan sanda suna cewa ku wuce, saboda ba taba samun mu da fitina. Mu ne za mu je mu taru mutum sama da miliyan 5 saboda ta'addanci, ko agwagwa ba a kashe ba. Za a je a yi taro lafiya lau, a wase lafiya kalau. Malam yaro, ka tambayi gida mana, in kai baka da tarihi, ai su babanka su jatumarka ba za su rasa labarin da za su baka ba akan Boko Haram. Sabon shiga barawo da sallama. Jiya jiya ka shigo izala ma ce baka san ma komai ba a tarihin izala. Sabon shiga barawo da sallama. Saboda haka bari mu gaya maka, wayannan iyayenka su suka kawo ta'addanci a Nigeria, su suka kawo Boko Haram. Saboda haka akwai wasu dalilai ma wanda Allah ba mu dama za mu sake kawowa mu kafa maka hujja da su. Za mu kawo mu sa maka shi kaji dalilai daban-daban na Albani, na Jafar, wanda suke tabbatarwa wayannan su suka kawo fitina a Nigeria. Yau gashi na har yanzu fitina ba mu fita cikin sa ba. Kuma manzo Allah yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Mutum ƙwaya ɗaya aka kashe a sunan ta'addancin Boko Haram. Billahi la ilaha illa huwa, Jafar yana da shi'a, Albani yana da shi'a ila yawmil qiyamati. Duk mutanen da aka kashe a kasan nan wanda a dalilin Boko Haram, wallahi azimu suna da shi'a. Kuma ƙarshe su ma wannan guguwan ne ta wuce da su, saboda abin da suka shuka shi suka girba. Sake komawa gidanka ka yi bincike kafin ka zo ka dangana wasu ta'addanci. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka, ashhadu anna Allahumma salli ala Muhammad sallim. Yan uwa daga Libya, Allah ya amintar da ku, Allah ya zaunar da ku lafiya. In ma abu ya gagara kuma Allah ya dawo da ku cikin iyalanku lafiya. Dukkan fitintunun guda ɗaya ne, duk fitintunun wayannan ne. Yanzu ka duba su Libya, yanzu ga shi dan uwa yana cewa a sa su addu'a, suna cikin masifa. Irin su Libya, yanzu ka je irin su Syria, ina ne dukkan fitinan Boko Haram ne, dukkan fitinan ta'addanci ne.
Ta Wahabiyawa. Yanzu a Siriya fa ya kai ya kawo fa, bayan sun kashe za su dafa mutum su cinye, su yanka sharifai, su kama shahinai, su kama su yanka su cinye, har ya kai ga cinyewa. Wannan fa salafawa in ba wa za su yi wannan abu? Wallahi tallahi gashi nan ana nuna bidiyo. Ni ban yadda ba sai da kwanan nan na ga bidiyo. Wani ya gaya min ya daɗe, ya ce malamai, nace ban gane ba. Yace wallahi, ya ce cinye mutane suke yi. Allah ya kiyashe ku, Allah ya dawo da ku cikin iyalan lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu ma nan Maiduguri abin ya tashi sabo dal. To Allah muna roƙonka, muna tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zaunar da Maiduguri lafiya da Yobe da Arewa gaba ɗaya a bisa fitintunun Boko Haram da fitintunun 'yan bandits. Allah ka kiyaye mana su, zuriyar mu, ƴaƴan mu, Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Bijahi nabil haqqi summa sihabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.